أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu da ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 da rabi na yamma agogon Najeriya da Nijar, Kamaru da Chadi. Wanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana text message, za mu musu reply mu ce su kira mu, ko kuma mutum yana iya kiran mu a lokacin da muka ce. Allah shi datar da mu. Matsala ta ƙarancin jini. Ga duk mutumin da yake fama da ƙarancin jini, ko mace ko namiji, sannan musamman mace mai ciki wadda za ga tana ɗashewa, tana yin fari, ga wani sirri mara tsada mai sauƙi da Allah a je a samo a markaɗe shi a bata ta sha. Abu biyu ne zan ba da su, duk wanda aka ɗauka zai yi amfani a cikin jiki. Na farko akwai apple, tuffa kenan, apple, ga hoton shi nan kuna gani. Duk yadda aka je aka auna mutum bai da jini, jini ya yi ƙaranci a cikin jikin shi, a samu apple a markaɗe shi, a sa blender a markaɗe, ko a sa wani abu da za a markaɗe a markaɗe, a ba mutum ya sha. Kar a sa komai. Kaga ikon Allah cikin yan daƙiƙan lokaci yadda jinin shi, a je a gwada. Tuffa, apple ɗin nan da kuke gani, yaro ana bashi, tsoho zai sha, mai ciki za ta sha, babban mutum zai sha apple. Sai da biyu, tumatur, shi ma ga yana. A samu tumatur masu kyau manya-manya, a matsa ruwansu a kofi, a matsa ruwan, a samu kamar kofi ɗaya a matsa ruwan, sai a ɗibi gishiri ɗan kaɗan haka, sai a barbaɗa, a ba mutum ya sha. Amma shi wannan ba za a ba mai ciki ba, amma wancan apple za a ba ko ciki ya kai shekara nawa ne, ko ya kai wata nawa ne, za a bata, in dai abin da ya shafi ƙarancin jini ne a cikin jikin ɗan adam. Waɗannan wannan ababe guda biyu kuke kallo, sinadaransu yanzu muka fara, sannan ba sau ɗaya za a yi ba, shi kenan. Kamar ita apple, idan aka yi a kwana 3, yawan kuma ya zama to kamar yawan ruwan kofi aka markaɗa apple guda uku, a markaɗe su a ba mutum ya sha. Tumatir a samu manya-manya, a matsa ruwan a cikin kofi babba, a ɗan barbaɗa gishiri. Ga maganar jini shi kenan insha Allah. Allah ya sa ku gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.